Bid'a ta fi kafirci, domin duk kafiri ya san shi kafiri ne. Ana kiransa ne zuwa ga ya zo ya musulunta, ya kyautata aiki, ya shiga aljanna. Shi kwa ɗan bid'a matsalarsa yana saba wa Allah, kuma yana tunanin lada ma Allah zai bashi. Kaka ƙara kaka. Shi yasa kan kaga ɗan bid'a ɗaya ya shiryu, sai ka samu arna 10 sun musulunta. Saboda warkar da kafirci daga cutar kafirci zuwa musulunci ya fi sauƙi akan warkar da ɗan bid'a daga ciwon bid'a zuwa sunna, ya fi wahala. Saboda me? Saboda shi kafiri ya yadda ba shi da lafiya, amma shi ɗan bid'a fa yana ganin lafiyayye ne shi. To dan Allah, mutumin da yake jin lafiyayye ne, kana jin zai sha magani kuma alhalin yana da cuta a jikinsa? Shi yasa zai wahala duk ƙwarewar likita in ka kawo masa mara lafiya gabansa ka ce ya warkar da shi, farkon abin da likita zai fara tambaya, me cutarka? In ya ce ban sani ba, ko ya ce lafiya talau, ya likita zai da shi? Babu. Amma da ka aje wa likita mara lafiya, duk girman cutar, idan aka tambaye shi me yake damun ka, sai ya ce kaza, to an ci rabin magani. Yanzu abin da ya rage kawai a ɗora shi akan ƙwaya ta safe da ta rana da ta dare, kiyaye kaza, kiyaye kaza, shine cikon warakarsa. Larabawa suka ce fahimu da'i nisful ilaj, sanin cuta rabin maganinta. Amma baka san cuta ba, ya za ka samu maganinta? Shi dan bid'a in an zo maganar salati yana ganin nasa ma yafi na kowa, to ya za ka koyar da shi? In an zo sallah yana ganin tasa ta fi ta kowa, ya za ka koyar da shi? Tare da fa ya san ba salatin annabi yake ba fa, nasa yake yi, na shehunsa yake yi. Kuma ana magana sai su ce an raba kan mutane. Dan Allah, mutumin da shikenan.